Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Mambobin Majalisar Dattawa sun nemi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya dakatar da aikin wutar lantarkin Zungeru. Kwamitin majalisar akan makamashi ne ya yi kiran bayan yin nazari akan yadda ake gudanar da aikin. Shugaban kwamitin, Sanata Gabriel Suswam, a yayin zaman kwamitin ya ce ba wai ba sa so a gudanar da aikin ba ne, tafiyar hawainiyar da yake yi ne ta sa suka yanke wannan hukunci. Ya ce baya ga tafiyar hawainiyar da aikin ke yi, babu kuma kayan aikin da ake buƙata. Sanata Suswam ya ce a don haka suka buƙaci gwamnatin tarayya da ta dakatar da aikin har sai an samar da kayayyakin da ake buƙata wajen gudanar da shi, wato aikin samar da wutar lantarki na Zungeru. Ƙididdiga ta nuna cewa tsakanin shekarar 2015 zuwa 2022 babban layin da ke baiwa Najeriya wuta sau 98 yana samun matsala, abin da ke jefa mutane da dama a cikin duhu da kuma durƙusar da harkokin kasuwanci a wasu sassa na ƙasar nan. To a nan ma Majalisar Wakilan ƙasar nan ce ta umarci kamfanin mai na ƙasa NNPC da ya kawo ƙarshen matsalar ƙarancin fetur da ake fama da ita a cikin mako guda. A cewar majalisar, tsawon watanni 'yan Najeriya na wahalar fetur, wanda ke tasiri ga tattalin arzikin ƙasa tare da jefa al'umma cikin wahala. Sa'annan kamfanin ya bijiro da wasu dalilai a matsayin hujjar wahalhalun mai da ake fama da su a faɗin ƙasar nan, don haka wannan gargaɗi ne ga NNPC. Umarnin majalisar na zuwa ne bayan a ƙarshen mako hukumar DSS ta baiwa NNPC ɗin da hukumar da ƙungiyar IPMAN wa'adin sa'o'i 48 da su wadatar da man a faɗin tarayyar ƙasar nan. Tun a farkon shekarar 2022 da muke ciki, kusan ba a shafe wani lokaci mai tsawo ba ba tare da 'yan Najeriya sun shiga wahalar fetur ba. Ana danganta wannan dalili da na yin wato da tashin farashin dala da kuma rikicin Rasha da Ukraine. Tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan Muhammadu Sanusi na biyu ya ce matakin da babban bankin Najeriya ya ɗauka na takaita cirar kuɗaɗe zai fi yin tasiri a kan 'yan siyasa, wato 'yan siyasar ƙasar nan, fiye da talakawa. Ya bayyana haka ne a ƙarshen karatun madaris da ya saba yi a duk ƙarshen mako. Ya ce 'yan siyasar ƙasar nan na amfani da kuɗi a lokacin zaɓe domin sayen ƙuri'un jama'a, lamarin da ke haifar da koma baya ga ƙasar nan. Muhammadu Sanusi na biyu ya ce abin takaici ne yadda mutane za su shekara 4 suna kwasar dukiyar al'umma, suna barin mutane a cikin wahalhalu da yunwa, sa'an nan su fito da irin kuɗaɗen da suka su sayi ƙuri'u, su biya 'yan sanda da DSS da ma'aikatan INEC da 'yan daba, a siyo musu ƙwaya, a saya musu makamai domin hana mutane zaɓe. Haka kuma tsohon sarkin na Kano ya ce wannan tsari na da bankin CBN ya fito da shi shine zai fara rage ɓarnar da 'yan siyasa ke yi kuma zai taƙaita maguɗin zaɓe. Dan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce sau biyar yana yunƙurin yin sulhu a kan rikicin jam'iyyarsu da gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, amma hakan ta ci tura. Atiku Abubakar ya ce yanzu yana jiran ɓangaren su Wike ne domin ganin sun kawo ƙarshen rikicin da jam'iyyar tasu ke fama da shi. Atiku Abubakar ya bayyana haka ne a yayin taron tattaunawa da 'yan takarar shugabancin ƙasar nan da tashar talabijin ta Channels ta shirya, wato ya gabatar a ranar Lahadin ƙarshen makon da ya gabata. Atiku Abubakar ya ce na same shi a Abuja sau biyu, na kuma same shi a Fatakwal sau biyu, sannan kuma a London sau ɗaya. Sai dai Atiku bai yi wani ƙarin bayani ba dangane da batutuwan da suka tattauna da Wike a ganawar da suka yi. Ya ce yana zargin kansa akan yadda suka gaza shawo kan wannan rikici. Sa'annan ya ce matsalar daga ɓangaren Wike take, ba daga ɓangaren shi ba. Ministan yaɗa labaran ƙasar nan Alhaji Lai Mohammed ya nemi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Atiku Abubakar da ya daina ɗora alhakin ruruwar wutar rashin tsaro da ake fama da ita akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Atiku Abubakar ya bayyana mamakinsa akan yadda har yanzu ƙungiyar Boko Haram tana nan a wajen wani yaƙin neman zaɓe da ya fita a Abuja a ƙarshen makon da ya gabata. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Minista Lai Mohammed ya ce kamata ya Atiku ya karkata wato akalar zarginsa akan jam'iyyar PDP. To nan kuma sabon shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah, Baba Usman Ngelzarma, ya sha alwashin hukunta shugabannin da ke haɗa baki da ɓata gari wajen haddasa rikicin makiyaya da manoma a faɗin tarayyar ƙasar nan. Ngelzarma, wanda ya bayyana hakan sa'ilin da ya jagoranci wata tawagar ɗimbin makiyaya zuwa fadar gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe da ke birnin Damaturu, inda ya jaddada cewa ba zai ɓata lokaci ba wajen tsige duk wani shugaba da aka samu da laifi daga kan mukaminsa. Ya kuma bayyana cewar za su yi iya ƙoƙarinsu wajen dawo da martabar makiyaya bayan ɓata musu suna da aka yi da ayyukan garkuwa da mutane da kitsa rikicin manoma da makiyaya da kuma satar shanu har ma da fashin daji. A nasa jawabin, gwamna Mai Mala Buni na Yobe ya bayyana cewa jihar ta yi sa'ar kasancewar Baban Ngelzarma shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙasa, don haka ya buƙaci makiyaya da su mara masa baya domin samun nasara.
Taron nan kusan namu ne baki ɗaya. Zan yi amfani da wannan dama su shugabannin makiyaya na jiha na ƙananan hukumomi 17 da suke nan, in jawo hankali kan a jaddada zaman lafiya, a yi ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya, musamman shugabanni a ja kunnen matasanmu da suke yawo cikin mutane da adduna. Maganan manoma da makiyaya akwai sauƙi, amma ɓata gari da yawa akwai su a cikinmu. Idan ba mu yi ƙoƙarin cire ɓata gari a cikinmu ba, sunanmu zai ci gaba da ɓaci kamar yadda ya ɓaci yanzu.
Musamman ma kuma akan zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Ina ƙara farin cikin cewar National President na Miyetti Allah yanzu ɗan Yobe ne. Wannan ya nuna cewa za mu samu zaman lafiya tsakanin manomanmu da makiyayanmu. Ya nuna cewa wannan furuci, wannan kalamai da ya yi ba ƙananan maganganu ba ne, wanda ma ya ce idan ku shugabannin yankunan da ake ɗauke-ɗauken mutane da shiga gwanaki, idan ba za ku iya ku ɗauki mataki na tsawatarwa ba, ku kauce a sa wasu. Musamman ma na ji daɗin maganar nan, akwai iyayenmu sarakuna a zaune, akwai 'yan kasuwa da dama a cikin nan, gashi na ina ganin fuskokinsu, da makiyaya da manoma. Mu a matsayinmu, a matsayin shugabanni da kuka zaɓa mu sauke hakkin da kuka ɗaura mana, ku kawo abin da za mu yi na mu sauke wannan hakkin. Ku kuma ku yi abin da za ku yi ku sauke wannan hakkin.
Rundunar 'yan sandan ƙasar nan da ke birnin Abuja ta tsaurara matakan tsaro tare da tura ƙarin jami'an ta sassa daban-daban na birnin domin tabbatar da tsaro a yayin da ake shirye-shiryen bukukuwan ƙarshen shekara. Rundunar ta ce ta tura dakaru na musamman duk yankunan da ke buƙatar sanya idanu domin daƙile duk wani yunƙuri na tada zaune tsaye ko ɓata gari, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan Josephine Adeh ta bayyana a sanarwarsu. Sa'annan an gargaɗi jami'an da su gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa da kaucewa duk wasu halaye da zai ɓata sunansu ko kuma ya zubar da mutuncinsu a idon al'umma. Sa'annan su fitar da wasu lambobin karta kwana da mutane za su iya kira idan sun tsinci kansu a cikin wani yanayi. Ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta Najeriya ta yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki a kan a Biya mata wasu muradanta guda uku. Ƙungiyar ta yi kiran ne a wajen wani taron ranar tunawa da masu buƙata ta musamman da aka yi a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Ƙungiyar ta shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewar abubuwan da take so a biya mata buƙatun a kansu sun haɗa da shigar da mutanensu cikin tsare-tsaren ɓangaren bankuna da ma sabbin tsare-tsare da babban bankin tarayya, wato bankin ƙasa, ya kawo a 'yan kwanakin nan. Shugaban ƙungiyar Isyaku Adamu Gombe ya ce ko kaɗan babban bankin Najeriya baya la'akari da wasu daga cikinsu, musamman ma marasa gani, idan zai bullo da wasu tsare-tsare. Ya ce a don haka suke so gwamnati, wato gwamnatin tarayya, ta sanya a riƙa tunawa da su a dukkanin wani abu da za a fito da shi a sabo. Abu na biyu da ƙungiyar ta buƙaci gwamnati ta yi, wato ta yi mata, shine batun dokar haƙƙin mallakar da ke gaban majalisa a halin yanzu. Suna buƙatar shugaban ƙasa ya sanya hannu a kai su, wato ya sanya hannu a kai, saboda akwai abin da ya shafi mutane masu buƙata ta musamman a ciki. Sai abu na uku da ƙungiyar ta ce tana so a yi mata shine 'yan takara da jam'iyyun siyasar ƙasar nan su riƙa sanya manufofi na masu buƙata ta musamman a dukkanin manufofin da suke son yi wa ƙasa ko jiha. Nan kuma wata babbar kotu a Ilori ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wasu mutane biyar da aka samu da laifin yin fyaɗe tare da kisan kan wata mata, wato wata matashiya da ke aji na uku a jami'ar Ilorin, jihar Kwara. Alhaji Yusuf Adebayo ya kuma wanke mutane uku a cikin takwas da aka shigar da kara a kansu akan kisan ɗalibar. Wannan batu ya fito fili ne a sa'ilin da yayar marigayiyar, Olajide Blessing Omowunmi, ta tsinci gawar ƙanwarta tsirara an ɗaure mata hannuwa da baki a gidansu bayan da ta dawo daga aiki. 'Yan sanda da ke tabbatar da wannan bayanai sun ce nan take aka sanar da su kuma suka ɗau mataki. Gwamna Abdulrahman Abdulrazak ya ce irin waɗannan ɗabi'u ba abin lamunta ba ne a tsakanin al'ummar jihar, kuma dole ne su ci gaba da ɗaukar matakai masu tsauri. Nan kuma hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa, NAFDAC, ta kama tare da ƙwace jabin magunguna na kusan naira miliyan 20 a jihar Kaduna. Kamen wanda hukumar ta yi a ranar Litinin ya haɗa ne da magungunan da ba su da rijista da kuma waɗanda wa'adin aikinsu ya ƙare. NAFDAC ta ƙwace magunguna ne a tsakanin shaguna 26 da ke kasuwar Sabon Gari a cikin ƙaramar hukumar Zaria ta jihar Kaduna. Magungunan sun haɗa da waɗanda aka tanadar domin rabawa 'yan gudun hijira kyauta a hirar da waɗanda akwai, wato waɗanda akan baiwa mata masu naƙuda da sauransu. Hukumar ta ce da damar maganin ya lalace ne saboda rashin samun ajiya da ta dace. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, mataimakin darakta na sashen bincike na hukumar ta NAFDAC reshen jihar Kaduna, Tamanuwa Andrew, ya ce wannan ɓangare ne na ƙoƙarin da hukumar ke yi, wani ɓangare ne na ƙoƙarin da hukumar ke yi wajen yaƙi da jabin magunguna a faɗin tarayyar ƙasar nan. Nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa Elon Musk ya sauko daga kan matsayinsa na attajiri mafi ƙarfin arziki a duniya. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To ma da labar kamar dawowa, kuna iya bibiyar ma adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido Domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora, inda shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya ce dole ne ƙasashen Afirka su yaye kansu daga barace-baracen da suke yi a wajen ƙasashen Turai domin dawo da martaba da kima da kuma mutuncinsu a idanun duniya. Ya ce ya kamata ƙasashen Afirka su sauya kallon da ake musu na matalauta. Ya ce idan har za mu daina bara, sa'an nan mu rage kashe kuɗinmu a cikin hanyar, wato a cikin hanyar ta, ko shakka babu Afirka za ta buƙaci wani taimako, ba za ta buƙaci wani taimako a wajen kowa ba, kuma hakan zai matuƙar ƙara mana kima. Shugaban na Ghana ya yi wannan bayani ne a yayin buɗe taron shugabannin Amurka da Afirka da ke gudana yanzu haka a Washington DC. Dr. Akufo-Addo ya kuma buƙaci haɗin kai a tsakanin shugabannin ƙasashen nahiyar domin samun ci gaba mai ɗorewa. Ya ce al'ummar Afirka sun fi jajircewa idan sun fita waje a maimakon a cikin gida. Ya kamata mu sani babu inda ya fiye mana gida, makomarmu a matsayin al'umma ɗaya da ta dogara a kanmu. Shugaban na Ghana ya ce nahiyar Afirka tana da ƙwararru da ma'aikata da kayan aiki da duk ake buƙata, waɗanda za a iya yin amfani da su wajen ciyar da hanyar gaba ta yadda ake tsammani. Mujallar Forbes mai bibiyar masu arziki ta duniya, wato masu arzikin duniya, ta ce a yanzu haka Elon Musk ba shine attajirin da ya fi kowa kuɗi a duniya ba. Hakan da ya faru ne sakamakon mummunar faduwar da darajar hannayen jarinsa suka yi a kamfaninsa na Tesla mai kera motoci a cikin wannan shekara. A cewar Forbes da Bloomberg, a yanzu Bernard Arnault mai kamfanin sayar da kayan ƙasaita na LVMH ne ya sha kan gaban Mr. Musk a arziki. Mr. Musk na shugaban shine shugaba kuma mai kaso mafi tsoka na hannayen jarin kamfanin na Tesla. A watan Oktoba ne kuma ya kammala cinikin sayan shafin Twitter akan dala biliyan 44. A cewar Forbes, darajar arzikin Mr. Musk a yanzu haka ta kai kimanin dala biliyan 178, a yayin da Bernard Arnault aka yi kiyasin cewa nasa arzikin yakan kai dala biliyan 188. To daga fannin labaran ƙetare kuma, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta buƙaci tsaffin sojoji da 'yan sandan ƙasar da su dawo bakin aiki domin taimaka mata murƙushe masu ikirarin jihadi da ma sauran 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar. Rahotanni na cewa mako guda gwamnatin ƙasar ta ware domin aikin rajistar sunayen tsaffin sojojin ƙasar da suka karɓi tayinta na sake dawowa a bakin aiki domin taimakawa sojojin ƙasar na yanzu wajen tabbatar da tsaro da gwagwarmaya da kuma ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Aikin da aka fara a ranar Litinin ɗin da ta wuce zai ba da damar ɗaukar tsaffin sojoji 1,000 daga cikin waɗanda suka yi ritaya a tsakanin shekarun 2011 zuwa 2022 da muke ciki. To amma wasu sharuɗan da aka gindaya wa tsaffin sojojin suna da wahalar gaske, a cewar wasu da suka je yin wannan aikin tantancewa. Daga cikin sharuɗan akwai rashin dawo da tsaffin sojojin da aka kora daga aiki, wato da aka kora daga aiki saboda aikata wani laifi. Akwai kuma mata a cikin jami'an tsaron da za a dawo da su bakin aikin. Nijar na daga cikin ƙasashen Afirka da ke fama da matsalar hare-haren masu ikirarin jihadi, inda sakamakon hare-haren mutane da dama suka rasa rayukansu, wasu da dama kuma suka rasa mahallansu. Daga fagen wasanni kuma, jami'ai to har yanzu muna fagen muna sashen labaran ƙetare, inda jami'ai a ƙasar Ukraine suka ce sun harbo jirage marasa matuƙa da dama a yayin wani hari da Rasha ta kai babban birnin ƙasar Kyiv.
Rahotanni sun ce an ji karar fashewar abubuwa jim kaɗan bayan wani hari ta sama da Rashan ta kai. Jami'an Ukraine sun ce da dama, wato jami'ai sun ce da dama alama jirage marasa matuƙa irin waɗanda Iran, wato jami'an Ukraine sun ce da alama jirage marasa matuƙa irin na Iran da ake aika wa Rasha ne. Tun a watan Oktoban da ya gabata Rasha ke ta kai hare-hare da makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa a kan tashoshin makamashin Ukraine. Shugaban babbar tashar samar da makamashin Ukraine ya ce hare-haren na ranar Laraba da Rashan ta kai ba su lalata kayayyakin aikin tashar ba, kuma hakan na da nasaba da irin jajircewar dakarun ƙasar ta Ukraine a cewarsa. Daga fagen wasanni kuma, al'ummar ƙasar Morocco sun kagu da ganin an buga wasan kusa da na ƙarshe da ƙasarsu za ta kara da Faransa a ranar Laraban nan, wato a ranar Laraba da yammaci. Morocco ta zama ƙasar Laraba kuma ta Afirka ta farko da ta kai zagayen kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Morocco ta kai wannan mataki ne bayan da ta doke Portugal a makon da ya gabata, nasarar da ta bai wa mutane da dama mamaki. A birnin Casablanca, wato birnin Casablanca, masu shaguna na shan gahawa sun shirya shagunan su tsaf bayan sun jera kujeru da tebura da kuma hada da kayan shayi kala-kala domin masu kallon wasan da za a buga. Ana ta sayar da tutoci da kuma rigunan 'yan ƙwallo a yawancin biranen ƙasar. Masoya ƙwallon kafa a ƙasar sun ce ba su taɓa tsammanin za su ga wannan rana ba, sa'an nan kuma wannan nasara ba ta ƙasar ba ce, ta ilahirin nahiyar Afirka da ma ƙasashen Larabawa ce. Yawancin al'ummar ƙasar na fatan ƙasar tasu ta samu nasara a kan Faransa. Argentina ta kai wasan ƙarshe a gasar cin kofin duniya da Qatar ke karɓar bakunci bayan da ta casa Croatia da ci 3-0 a ranar Talata a filin wasa na Lusail. Messi, wanda ke buga gasar kofin duniya ta biyar kuma ta ƙarshe mai shekaru 35, shi ke jan ragamar nasarar da Argentina ta yi tare da Alvarez, matashi mai shekaru 22. Hakan ya sa Argentina za ta buga wasan ƙarshe a ranar Lahadi da kuma wacce ta yi nasara a karawar Laraba ta dab da ta ƙarshe a tsakanin Faransa da Morocco. Messi ne ya fara cin ƙwallon a bugun fenalti a minti na 34 da take wasa na 11 a gasar kofin duniya biyar da ya buga, ya hau kan Gabriel Batistuta wanda ya ci wa Argentina ƙwallo tara, wato ƙwallo 10 a kofin duniya a tarihi. Argentina ta kara na biyu ta hannun Julian Alvarez minti 5 a tsakanin wanda ya ci ta uku a Qatar mai taka leda a Manchester City. Bayan da suka yi hutu ne suka koma zagaye na biyu, Argentina ta ƙara ƙwallo ta uku kuma ta biyu ta hannun Alvarez, kuma ta huɗu da ya zira a ragar a Qatar, wato ya zira a raga a gasar da take gudana a Qatar, wacce kuma da ita muka kammala shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.